Wannan ma falala ce ga Allah subhanahu wata'ala. Insha Allah kafin fara jawabi, zan so gwani Malam Ibrahim ya ɗan karanta mana wani abu daga cikin Alƙur'ani. Saboda ya zo, na zo yana kan karantawa, na ji karatun bai ishe ni ba. To ina so da Allah ko da aya uku ne ya ɗan karanta mana tabarukan. Malam Ibrahim, tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Sa baki.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء. صدق الله العظيم.
التكبير، التكبير. Ko ba ku farin ciki da karatu ba ne, na ji ba a mata kabbara. At-takbir. To alhamdulillah, kamar yadda yake karanto a wasu ayoyi daga cikin Alkur'ani, Allah subhanahu wataala yana cewa Ar-Rahmanu allama al-Qur'an, khalaqal insanu, allamahul bayan. To saboda haka wannan shi ma yana daga cikin falala da Allah subhanahu wataala yake sanar da bayinsa albayan. Idan muka ce albayan, ya shafi abubuwa da yawa. Albayan ya shafi shi kansa wannan ilimi na Alkur'ani. Wani za a sanar da shi usulin karatun Alkur'anin, za a sanar da shi tilawa kaɗai. Wani kuma a cikin falala ta albayan za a sanar da shi tafsirin Alkur'ani. Wani kuma a cikin falala ta albayan za a sanar da shi a iya ƙira'a da sanin tajwidin Alkur'ani. Wani a cikin falala ta albayan za a sanar da shi a wani sirri na Alkur'ani. Wato wannan kalma ta albayan da Allah subhanahu wata'ala yake faɗinta a cikin Alkur'ani ta tara abubuwa da yawa. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake cewa a cikin Suratul Fadiri aya ta 29, yana cewa innal ladzina yatluna alkitaba wa aqamus salata wa atu zakata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan ulaika yarjuna tijaratan lan tabur. Yace lalle duk wanda, innal ladzina yatluna kitaba, duk wanda suke karanta Alqur'ani, wa aqamu salata, suka tsaye da sallah, wa atu zakata, suka ba da zakka, ulaika yarjuna tijaratan, cewa wa'annan mutane suna ƙaunar wani kasuwanci. Kun san akwai kasuwanci ta duniya, akwai kasuwanci ta lahira. Yaran nan da suke zaune, malaman nan da kuke zaune, da Allah masu cin abincin nan, ina so da Allah zan ɗan sa wata jaraba, ko akwai wanda zai ci mun yanzu? Eh, aramomi, jarabawa zan sa yanzu. Akwai wanda zai ci in bashi wannan? Zan iya ƙarawa. In faɗa jarabawa? Da Allah, wani kasuwanci ne ake yin sa a duniya kuma a samu kuɗi, kuma a yin shi a lahira a samu rabota? A duk wanda ya sani ya zo ya faɗa. Kai. Wanda ya sani ya zo ya faɗa, a bashi mic ya faɗa. Kasuwanci ne ana samun kuɗi mai yawan gaske, kuma zan ba da misali a zahiri. Ma ismu?
Ismi Khalil Haruna Sani.
Na?
Ismi Khalil Haruna Sani.
To faɗa mana.
Koyar da Alƙur'ani.
Na?
Koyar da Alƙur'ani.
At-takbir. Ya ce koyar da Alƙur'ani yana daga ciki.
To ka ci 1000. Waye zai faɗa mana wani? Eh? Innal ladzina yatluna alkitaba wa aqamus salata wa atu zakata ulaika na? To, kai ma ka ci 1000. Koyar da addu'a ya ce mana. A, ku ba mu waje. To a tafi, a tafi. Ni zan faɗa na ukun da kaina, ni zan faɗa na ukun da kaina. Garin da hadari. Da garin ba hadari mutum 10 zan ɗauka.
Buɗe makaranta.
Na?
Buɗe makarantar Islamiyya.
A, zan faɗa na ukun da kaina, garin da hadari.
Malam faɗa, buɗe makarantar Islamiyya.
Me sunanka?
Alamin Muhammad Safiyan.
Na?
Alamin Safiyan.
Al'amin ne sunanka? To ka ci darajar suna annabi. Zan baka. Faɗa mana.
Buɗe makarantar Alƙur'ani.
A takabir.
Malam sallah, koyar da sallah.
Me sunanka?
Abubakar.
Kai, Abubakar ne. Allah saka muku da alkhairi. Da dai sunan Muhammadu ne zan baka. Je ka. A yana da kyau. A to alhamdulillah, ba wai na nufin sunan Abubakar. A idan yanzu aka zo za a gabatar da wani abu sai aka ce ga.